Ku sanar da su za a fara shirin 77% na yau. Muna so mu tattauna ne game da alaƙa da kuma yadda muke mu'amalantar juna. Ga waɗanda ba su da wasu wanda suke alaƙa da su, ku ci gaba da kallo, akwai wani abu da zai burge ku. Ni ne Michael Oti, ni zan jagorance ku a yau. A shirin yau, mun gano abin da matasa ke faɗa game da daidaiton jinsi a yayin alaƙa. A Liberia, mun tambayi matasan 77% irin yadda suke tunkarar dangantaka a salon da da kuma na zamani. Sannan za mu ji abin da ƙwararriyarmu take bayani, wato Cass, take faɗa. A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo za mu gana da Rachel Molo, wadda ta kafa daula ta masu aikin tsafta. Shin za ku iya tuna da wani lokaci na shekarar 2016 sa'ilin da shugaban Najeriya, wato Muhammadu Buhari, ya ce matarsa inda tafi dacewa shine kicin da falo da kuma ɗakin kwanansa? Duk da irin gagarumin ci gaban da aka samu wajen daidaiton jinsi a Afirka, har yanzu akwai sauran aiki a gaba. A misali, akwai wani faifan bidiyo na wannan mutumin wanda yake bayyana ra'ayinsa na gargajiya game da mata ya ja ra'ayin sama da mutum miliyan 10 a tashar ta Instagram. Mu kalla mu gani.
Ni ina adawa da batun samun daidaito tsakanin mata da maza a gida, kuma dole mata su kasance masu biyayya. Bai taɓa faruwa haka ba. Dalilin yasa muke samun 'yan rajin kare hakkin mata, muke samun 'yan gwagwarmaya mata saboda sun sami ilimi ne.
To kai ka fi son su zauna a gida da jahilci ba sa yin komai?
Wannan shine abin da ya dace da mata. Suna da gidajensu, ya zama dole su kula da aikace-aikacen cikin gida. Wannan al'ada shine abin da muka gada, me zai sa mu ɗauko al'adun wasu?
To tambaya a gaggauce, ni mace ce da nake yin aikin tambayoyin nan da kuma daidaituwa. Zan iya cewa ina da 'yancin kaina, shin haka yana damun ka?
Eh.
Oh, to.
Abin da ya faru ne a muhawarar mu ta kan titi muke son mu gabatar muku a wannan makon. Edith Kimani ta je Monrovia don bincikar rawar da mata suke takawa a dangantaka, inda ta yi magana da wannan mutumin da sauran mutane 'yan Liberia. Ga yadda abin ya faru.
Sannu mu dai, barkamu da sake dawowa cikin shirin 77%. A wannan makon muna cikin babban birnin Liberia, wato Monrovia. Wataƙil kun saba da jin furucin matan Afirka masu ƙarfi ne. A cikin wannan ƙasar tabbas kun saba jin kasancewa akwai shugaba mace, wato Ellen Sirleaf Johnson. Sai dai wannan ƙarfin na mata a wasu lokutan yakan zama mai sanyaya gwiwa idan ana maganar alaƙa ta soyayya, musamman a nan ƙasar mu ta Afirka. A yau kuma muna son mu gano dalili. Wane ne ya fi dacewa da ba mu amsan nan a nan ƙasar Liberia? Kuma za mu fara ne da ma'aurata. A wannan muhawarar tamu muna da ma'aurata wanda suke son junan sosai, Austin da Chantal, muna godiya. To bari mu fara da tambayar mu ta yau da kullum. Lokacin da kika tashi da safen nan, ki dan bani haske game da abin da kika yi da sassafiya. Yaya aikin naki na safe ya kasance? Chantal, na ga sai murmushi kike, bari na fara da
To, ina godiya. Idan na tashi da safe kamar ƙarfe 5 zuwa 5:30, sai in shirya yarona zuwa makaranta, yayin da shi kuma yake can yana shirin zuwa aiki.
To, wato za ki iya ce min ɗawainiyarki ta cikin gida ta rabu ne tsakaninki ke da mijinki kuku biyu ko?
Eh, haka ne. Haka ne.
Ainihi ina iya farkawa da sanyin safiya na samar da ruwan zafi na yarona. Nakan yi wa 'yar ƙaramar yarinya wanka, alhalin ita tana can tana dafa kunu ko wani abu daban haka. Eh, don haka ina ganin wannan abu ne mai kyau, ina jin daɗinsa kuma.
Abraham, kana ina? Na san cewa sunanka na Bible suna ne kuma tsohon suna ne. Menene matsayarka akan manufar daidaiton dangantaka? Dan bayyana mini kaɗan daga cikin hakan.
Na fito daga gidan asalin 'yan gargajiyan Afirka, kuma akwai hakkokin da ke kan maza duka maza da mata. Na yi imanin cewa yawancin zaɓukanmu a yanayin 'yan Afirka, yawancinsu alhakin mata ne, amma maza ma na iya taimakawa.
To bari na gaya muku abin da yasa nake dariya, ina dariya ne saboda matan da ke tsaye a bayana ne, ba wai komai ba. Shi yasa abin ya bani dariya, amma zan so ka ƙara mun bayani game da haƙƙin dangantaka tsakanin mace da namiji, yaya aikin naku na gida yake kasancewa? Ina so ka faɗa min wannan.
A'a, cewa ne fa mafi yawancin hakkokin, wato hakkin mata.
To me namiji zai yi kenan?
Tsarin zamantakewan 'yan Liberia, mai gida shine shugaban gida, shine shugaban gida, hakkinsa ne ya wadata gidansa.
Shikenan, faɗa min abin da kike tunani. Nohu mace ce 'yan rajin kare haƙƙin mata sannan kuma 'yar gwagwarmaya ce.
Sanin cewa an kafa Liberia ne a kan ƙabilanci, Shi ne ya bayyana dalilin da ya sa suke yin hakan, kin gane? Suna faɗar waɗannan abubuwan ne daban-daban, amma idan kika kalli wane ne ya shimfiɗa waɗannan matakan, wane ne ya ba da waɗannan nauye-nauyen na mace ta ɗauki ragamar gida, za ki san cewa maza ne suka tsara waɗannan dokokin, waɗanda kuma mun yi imani cewa tsantsar son zuciya ne. Domin saboda ƙarfin mata ya zarce kula da gida ne kawai.
Ina so na ji ta bakin wasu mutane da ke bayana. Yawwa, bari na ji wasu ra'ayoyin, daure ka matso kusa da ni.
Ni ɗan gargajiya ne.
Aha.
Ni ina adawa da batun samun daidaito tsakanin mata da maza a gida, kuma dole mata su kasance masu biyayya. Bai taɓa faruwa haka ba. Dalilin yasa muke samun 'yan rajin kare hakkin mata, muke samun 'yan gwagwarmaya mata saboda sun sami ilimi ne.
To, tambaya a gaggauce, ni mace ce da nake yin aikin tambayoyin nan da kuma daidaituwa. Zan iya cewa ina da 'yancin kaina, shin haka yana damun ka?
Eh, mace? A al'adarmu mace ba ta iya zama mai cin gashin kanta ba.
Idan kuma na gaya maka cewa ta ma al'adar mata su ne shugabanni a cikin gidajensu.
Wannan haka al'adarmu take. A namu tsarin a nan cikin ƙasar tamu mata suna biyayya sosai.
To, bari na dawo gun ma'aurata. Au, na gama har suna riƙe hannun junansu. Bari na gaya muku, mu ne muke fama da rashin aure a wannan gurin. To a lokacin da kuke jin wasu daga cikin waɗannan ikiraran, zan iya cewa tabbas akwai mutane a cikin danginku waɗanda suke da irin waɗannan ra'ayoyikan, ko ba haka ba?
Mutane suna cewa mace ya kamata ta farka, kin gane, ta yi wanke-wanke. Kai namiji kawai sai dai ka farka ka shirya ka tafi aiki. Kin gane, ke kuma sai ki fara biyayya akan hakan. Ban fahimta ba, ban san dalilin da yasa zan yi hakan ba. Nakan tashi da sanyin safiya, abin da zai baiwa mutane mamaki shine kai namiji, a matsayinka na namiji, kana amfana da yawa idan aka ce akwai daidaito a cikin gida. Wasu lokutan abin ban dariya shine idan mahaifiyarka ta kawo ma ziyara za ta ganka kana wanke-wanke sai ta ce, me yasa ɗana yake wanke-wanke?
To bari na ji ta bakin Magdalena na 'yan daƙiƙu saboda ba mu ji magana daga bakinta ba, kuma kawai ina so ne bincike ne game da batun shugaba a gida. Saboda Nauru ta yi magana game da dangantaka a zamanin da muke rayuwa a cikinta a yau a yanzu, shin muna buƙatar shugabanci a cikin gidajenmu?
Ba ni da ra'ayin sake ƙulla wata dangantaka kuma, wato saboda irin halin da na shiga a lokacin da nake cikin dangantakar, saboda haka dole na daina a shekarar 2019 saboda ina da abokin tarayya mai cin mutunci. Eh, yana da kishi, ga kishin jaraba, ga yawan zagi. Na tsinci kaina a kula da shi, na kula da shi kamar wani sarki. Sai in farka da safe in sa mishi safa, in ɗauko jakarsa, in sa mishi dukkan wasu abubuwa wanda yake buƙata.
Tsaya, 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 tsaya. Ina son na fahimci abin da me ke nufi da sanya safa ko kuma wando.
Ina nufin na taya shi sanya tufafi da safe.
Kamar yaro.
Eh mana! Na wuce gona da iri, kin gane, wajen taimakawa dangantaka ta ci gaba.
To, ina da tambaya gare ki da kike kula da shi kamar sarki, kamar yadda kike faɗa mu, wanda yake ko da yake tabbas shi ya ɗauke ki a matsayin ke ma sarauniya ce?
Eh to, yana da zagi. Yana da cin mutunci. Shi yasa a gaskiya na daina sha'awar dangantaka idan har kuma na ga mutane suna yin soyayya, kin gane, ma'aurata kuma sai in ji, wato a raina sai in ji kamar ba su kasance masu yi wa juna gaskiya ba.
Yau wato, a gaskiya dai ba kowace irin dangantaka ce take karewa a cikin cin mutunci ba. Yauwa, gwara mu yi bayani ƙarara game da wannan. Duk da cewa yana iya kasancewa saboda akwai ƙarfafa akan wanda ba sa iya magana, saboda haka ya za mu iya gyara wannan?
To a ganina mutane koyaushe suna sanya ko su sanya ma'ana marar kyau idan aka zo ga batun shugabancin gida. Ba muna cewa mace ce za ta yi muku kwalliya ba, ba haka ba ne, ba hakkin mace ba ce ta sanya maka kaya. Idan haka ta faru, wannan zalunci ne. Sanin dokokinku ya bambanta daga cin zarafi. Abin da nake cewa, akwai dokoki a tsare ga maza da matan da ke cikin gida, kuma ina da hujja akan haka.
To, ina nufin wannan shine matsayinka kuma hakan yayi daidai. Mun samu abubuwa da yawa, har da mai bin al'adar da yake ganin bai kamata a ce mata su je su karatu ba. Oh, gashi nan maka, ni tsoro ma nake ji kan na miƙo maka abin magana, amma bari mu ji dai ta bakinka.
Muna buƙatar mu koma ga al'adarmu. Matanmu su kasance masu biyayya. Al'adun yammacin Turai ya canza komai. Shi yasa muke wannan muhawara. Shi yasa kuma muka samu masu rajin kare hakkin mata. Shi yasa aka same ki. Kuna ilimantar da mata. Kuna lalata mana gidajenmu. Kuna lalata mana gidajenmu.
Haka ne, to bari na ɗauka kana aiki a misali kuma dole ne kana da shugabanni mace, to ta yaya kake maida musu martani?
Shin samun shugaba ta kasance mace A wani abu ne mai rikitarwa, don gaskiya ba na tsammanin tana biyayya a wasu lokutan, ita kanta kawai ba ta san yadda za ta yi da maza ba, kuma ba haka ya kamata ya kasance ba. Don haka ita mace ta kasance a matsayin shugaba yana iya cin mutunci na sosai.
Oh, to, ni a gaskiya ba zan iya yarda da cewa ina jin irin waɗannan kalmomin a shekara ta 2023 ba, amma wannan ra'ayinka ne ba na kowa ba. Bari na samu na ƙarshe a nan gurin.
Mata suka sami mulki da lokacin da suka sami ilimi, in mata suka yi ilimi, al'umma suna inganta. Saboda haka muna ɗaukan yara a cikin tsawon watanni 9, wanda ba ƙaramin abu ba ne. Don haka mun fahimci dangantaka domin mun ƙulla ta na tsawon watanni 9. Idan sun fita waje za su kula da su, hatta miji da ke cikin gida, a wasu lokutan muna kula da su a matsayin jarirai. Suna waje a matsayin shugabanni amma suka dawo gida jarirai ne. Ya kamata maza su tallafa wa mata, shine za mu iya inganta gidajensu da kuma al'umma gaba ɗaya.
To, a bisa al'adarmu ta wannan gabar muhawarar mukan tambayi mutane kan mafita. Amma bayan jin dukkanin mabambanta ra'ayi, ba na tsammanin akwai wani abun matsayin shi wai mafita. Mun fara ne da ma'aurata, ina so na karkare da su. Mun ji ra'ayoyinku da yawa a nan. Kuna ganin dangantakar da kuke da ita kuku biyu wanda wasu za su iya ɗaukan matsayin abin sha'awa da yana fuskantar barazana ga cikin al'ummarmu?
Idan ka tashi da safe a matsayinka na namiji za ka tafi gurin aiki, idan ka tsaya a gaban madubi kamar yadda kake ɗan adam, idan ka ga matarka ka ga 'yar adam, ka tafiyar da ita ta wannan hanyar. Maza, za ku yi farin ciki, za ku samu daidaito da mace zuwa wannan matsayin, za ku yi farin ciki. Saboda dukkaninmu duk ɗaya muke kuma muna samun saɓani a kan ra'ayoyi. Kuma waye ya kamata ya yi nasara ko kuma ya zama shugaba. Ya danganta da ra'ayoyin da kuka bijiro da su, duk wanda ya fi kawo ra'ayoyi masu kyau, hakan ake tafiya.
Shikenan, mun gode. Wannan ne guri mai kyau da ya kamata mu karkare wannan muhawarar. Mun sha cece ku ce a yau ɗin nan, sai dai wannan guri ne mai kyau da ya kamata mu rufe. Yi tunani da la'akari da cewa abokin tarayyar ka ɗan adam ne shi ma, kar ka manta da wannan. Mun gode da jimirin kallo.
Wato akwai wasu abubuwa da mutane kaɗan suka faɗa a ciki na gaskiya, wasu na yadda, wasu kuma ban yadda ba gaskiya.
Wane ne baki yadda ba?
Matsayin mace shine ta kula da gida, shi kuma namiji shine shugaban gida. Wannan abin haka yake kawai.
Eh to, idan kina sauraro da kyau za ki fahimci cewa idan ana batun dangantaka akwai abubuwa daban-daban.
Haka ne, na fahimci wannan. Amma ina da ra'ayi kuma na yi imani yana da inganci.
To menene yasa kike tunanin maza sun fi ƙarfin iko a auratayya ko mu'amala?
Haka abin yake lokacin da nake tasowa, mahaifiyata kullum cikin aikin gida take. Ta faɗa min cewa ya kamata na zama mace ta daban a gurin mijina, kin gane? Mace ce mai bautar Ubangiji zalla.
To ta ina wannan yake miki aiki a aure?
Yana da gajiyarwa. Saboda idan na farka, na shirya yara su tafi makaranta, na girka abinci, na tabbatar da cewa na goge wa mijina kaya, na tabbatar da cewa kowa ya ci abinci sannan na dafa na rana, sannan kuma na tabbatar ba su makara ba wajen makaranta, sannan kuma na tafi wajen aiki.
To menene kuma hidimominki na yamma?
Idan na dawo gida, na haɗa wa yara shayi, na tabbatar sun yi aikin makaranta, idan suna buƙatar taimako na taimaka, sannan na girka abincin dare, na taimaka wa yara ne musu shimfiɗa su ma, sannan kuma na shirya wa mai gida abinci kafin ya dawo.
Shi kuma me yake yi?
Idan ya farka, ya shirin fita aiki ya ci, ya tafi.
Idan ya dawo fa?
Idan ya dawo gida da wuri, wanda a gaskiya yana da wuya, sai kuma ya zauna ya ci abinci tare da mu. Zai kalli wasanni da labarai ko dai wani abu. Ya ci abinci, ya yi wanka, sai kuma ya kwanta. Sai idan kuma kin gane dai.
Shin hakan yana canza miki ra'ayin, kin gane?
Ni ban san meye ma'anar ra'ayi ba.
Lallai ina adalci yake, ina ke kuma naki jin daɗin.
To, wai shin ni kaɗai ce har yanzu ko da yaushe nake gajiya kuma ban taɓa shiga yanayi ba?
Mu matan Afirka ne, tabbas an sharɗanta mana mu yarda da aikin jinsi a kowane gargajiyance, mace ne ko namiji. Maza su yi kaza, mata su yi kaza. Hatta a dangantaka ta jinsi ɗaya ana sa ran wanda ya fi ƙwanji shine wanda zai yi aiki mai yawa in dai har ba tsoho ba ne mutum. Kuma nan bai dace ba. Duk wannan ana yi ne don a kiyaye hanyar da ake amfanar maza ne kawai. Kuma ba a cikin dangantaka ba ne kawai, a aiki da matsayin zamantakewa da rayuwa kuma gaba ɗaya. Shin sau nawa kike zuwa cikin gari hankalinki kwance?
To, ban taɓa ba.
So nawa kike tunanin mijinki yana tafiya a gari hankalinsa kwance?
Kullum cikin yawo yake a cikin gari har cikin tsakiyar dare ma.
Wannan shine halin da ake ciki.
To kuma sai me?
Ni ba ƙwararriya ba ce, amma ina ganin lafiyarki da ƙwaƙwalwarki, hankalinki yana da muhimmanci kamar na kowa. Haka kuma ya ƙunshi lafiyar ƙwaƙwalwarki. Kada ki bari rayuwar gidanki ta jefa ki cikin wani damuwa. Kawai ki yi magana da mai gidanki akan halin da kike ciki.
Ku samar da wani tsari a tare. Gara ya san cewa ke ma kina buƙatar hutu.
To zan gwada. Na san da ƙyar za a fara wannan tattaunawa saboda mun riga mun saba wannan ayyukan namu. Amma kina da gaskiya. To, gara na tafi na yi girki? Yara sun kusan dawowa gida, ko kuma na ƙaro miki shayin ne?
Ke zauna, a bari na ɗebo shayin da kaina kuma na yi odar pizza ma yara.
Muna godiya Kaz da wannan wasan kwaikwayo da kuka yi mana a nan. Idan kuma wannan muhawarar tamu ta ba ku sha'awa, kuna iya kallon cikakken shirin a tashar mu ta YouTube. Ina yawan jin mutane suna faɗan cewa cikin al'adun Afirka ana sa ran mata su yi kaza su yi kaza. Amma al'adar akan maza da mata ne suke dafa rogo su kuma shirya miyar da za a yi ta. Ku sanar da mu me yasa al'adar ku ba ta barin maza su yi ayyukan gida. Na matsi na sani. An san yawan matan Afirka da son yin kasuwanci. Asali ma a Afirka ana samun ƙaruwar sana'o'in mata wanda suke gudana fiye da ko'ina a duniya. Rachel Molo ta zama babban misali a wannan. Ta fara sana'ar tsaftace muhalli ne a yankin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wanda yanzu haka take ɗaukar ɗaruruwan mutane aiki. Ta tabbatar da abin da muka daɗe da sani, cewa mata sukan iya yin fice a kasuwanci duk da irin ƙarin matsalolin da suke fuskanta. Yana da kyau mu san cewa labarin nan an naɗe shi ne tun gabanin tashe-tashen hankula a gabashin Congo.
Goma, garin da ke kan iyakar gabashin Congo wanda ke kallon tafkin ruwan Kivu da Rwanda, wuri ne mai ɗauke da wani labari mai jan hankali. Hakika labarin Rachel Molo ne. Wata matashiya ce mai sana'a wadda daga talauci ta yi arziki, wacce ta shawo kan rashin matsuguni zuwa gina nata kamfanin da ke tsaftace muhalli.
Bayan mutuwar mahaifina abubuwa babu sauƙi. An kore mu daga gidan da muke haya, rayuwa kuma ta yi muni. Amma sai na ƙudurci na rungumi ƙaddara ta da hannu bibbiyu. Na fara aiki a matsayin mai tsaftace muhalli a cikin gari, cikin wani babban gini mai ɗauke da ɗakuna da yawa. Kin san wani abu, dala 20 kacal nake samu a wata na wankin sutura da kwanuka da tsaftace gidaje.
Harkar tsaftacewar nan yana da wata tsangwama ta daban. Duk da cewa aiki ne mai muhimmanci, musamman don ci gaban gine-ginen kamfanoni. Yawancin matasa suna raina wannan sana'ar.
Idan mutum yana aikin tsaftace muhalli, babu wanda yake ganin girmanki, sai su dinga watsi da ke, ba sa ganin darajar da kuke kawowa har su dinga zagin ku. Karatuna na ilimi ya nuna mana ya kamata mu ƙirƙiri ayyuka ba mu yi wa wasu ayyuka ba.
Rachel kuma ta hango wani gaba a harkar sana'ar tsaftace muhalli. Ta yi tallan aikinta na tsaftace muhalli a kafar WhatsApp. Sai ta sayi tsummokara da kayayyaki da tufafi don tsaftace gidaje. Sannan sai.
Ran nan da daddare sai na lura cewa a cikin zaurenmu na WhatsApp wata tana neman kamfanin tsaftace gidaje. Sannan kai tsaye sai na yi mata rubutu. Sannan lokacin da na ga yadda irin girman aikin nasu yake, nan take na haɗa wata tawaga. A wuni ɗaya na horar da su, sannan muka kammala aikinmu a wannan wurin.
Bayan aikinta na farko, Rachel ta yi tsammanin harkoki za su buɗe. Sai dai tsawon watanni 2 babu wanda ya sake kiranta. Don haka sai Rachel ta shiga yin talla ta hanyar amfani da kafofin sada zumunta na zamani da zuwa gida-gida da tuntuɓar masu harkokin kasuwanci don raba takardu ga iyalai da ofisoshi. Kuma hakan ya yi aiki.
Ya fara da waɗancan tallace-tallacen da na yi a kafar sada zumunta ya nuna wa mutane abubuwan da nake yi, wadda a ƙarshe abokan hulɗa da na ciniki suka dinga zuwa. Saboda manufata ita ce na tabbatar da kowa yana rayuwa a cikin yanayi mai kyau da muhalli mai tsafta da aminci. A tsaftace ba tare da datti ba.
Duk da irin tasgaron da aka samu a farko, yanzu haka Rachel Molo tana da ma'aikata da yawa a duk faɗin Congo, musamman ma a Bukavu da Kolwezi da Lubumbashi. A Goma tana da ma'aikata 33.
A Afirka sau da dama mutane suna tunanin cewa da zarar mace ta gama karatu kawai sai aure. Babu wadda suke tambayar mace illa yaushe za ki yi aure, shin kin tsayar da mijin aure? Duk ire-iren tambayoyin nan na shirme, bana jin takaicin yadda abubuwa suke gudana.
Rachel tana fatan labarinta na tsafta da tsummokara zuwa arziki zai iya zaburar da sauran matasa su yi watsi da tunanin da suke yi game da manyan ayyuka. Hangen da ta yi ba tare da girman kai ba na ƙirƙirar hanyoyin yin tsafta ta hanyar aiki tuƙuru da gaskiya ya riga ya fara kawo kuɗin shiga mai muhimmanci ga tawagarta.
Wata babbar mace ta gayyaci mu saduwa da wata wadda ta burge mutane da yawa da muryarta.
Siti Amina mawaƙiya ce kuma jakadiyar yawon buɗe ido a garin Zanzibar Stone Town, wadda kuma aka fi sani da Mji Congo a tsakanin mazauna yanki. Zanzibar yanki ne mai cin gashin kansa a Tanzania, sannan kuma yana da tsohon tarihi. Masu bincike sun kiyasta cewa tun a wancan ƙarni na shida mutane suke zaune a Stone Town. Ba abin mamaki ba ne cewa garin yana da tsohon tarihi da kuma al'adu. Kasance tare da Amina a wannan rangadin na Stone Town sannan don ku ga abubuwan al'ajabi.
Barkan ku dai, ni ce Siti Amina daga Zanzibar. Kuma kuna kallon shirin DW 77% kuma nan ne garina, Stone Town.
Stone Town shine cibiyar katafaren babban birnin Zanzibar. Tarin tsibirin Tanzania na ɗauke da kusan mazauna miliyan 2 waɗanda suka shahara da bambanta da kawaici da kuma baiwar kiɗa da waƙa. Kamar dai Siti Amina, shahararriyar mawaƙiya a duniya, an naɗa mata sarautar jakadiyar yawon buɗe ido da al'adu na gida, kuma a yau ta kewaya da mu cikin garin da take ƙauna.
Tarihin Zanzibar a haɗe yake da miliyoyin al'adu a ciki. Duk inda mutum ya je a Zanzibar ana maraba da shi ciki da shimfiɗar fuska da kalamai masu daɗi. Ana kiran wannan da suna Ngome Kongwe ko kuma ku kira shi da Old Port.
Sai dai Stone Town ya zarta batun gine-ginen tarihi da kuma dogayen lunguna. Amina da abokan kiɗanta suna aiki tuƙuru wajen dawo da karsashin kiɗan gargajiya domin matasan Zanzibar masu tasowa.
Kun gani ko? Nan ne garinmu inda muke yin atisaye a kowace rana a matsayin Siti da 'yan kiɗanta. Yau za ku nishaɗantu da atisayenmu.
Makaɗan sun samu sunansu ne daga Siti Binti Sa'ad, mawaƙiyar da ta kafa tarihin ƙirƙiro salon waƙar gargajiya ta Zanzibar tun a can baya a shekarar 1928, fayyace salon al'adun gargajiya cikin kiɗa da rausaya don ƙarni na 21 da sunan gasa, hakan kuma shi ya ƙara wayar da kai da fahimta ga waɗanda aka ba wa damar yin wasan.
Lokacin da na girma, ban ga wata mace na kiɗan ud ba. Dole a samu wadda za ta karya wannan abun ƙyamar. Shine dalilin da ya sa na yanke shawarar ɗaukan ud a matsayin abin kiɗana.
Tawagar Amina za ta iya kai gaisuwa ga gimbiyar Taraba. Sai dai Stone Town kuma ta samar da gimbiyar kiɗa mai wani nau'i daban. Gari ne na mahaifiyar mawaƙin rock wato Freddie Mercury.
Kuma nan ne shine gidansa. A nan aka haife shi kuma a nan ya girma cikin Zanzibar. Bayan wannan kuma ya ɗauki kiɗan rock izuwa duk faɗin duniya.
Idan halayen magoya baya akan titin wani abu ne da za a iya la'akari da shi, Freddie Mercury ba shi kaɗai ne a tauraron makaɗi da za a samu a wannan unguwar ba. Kasuwanci a cikin ƙwayoyin halittarsu Zanzibar yake, ga kuma tabbacinsa a babbar kasuwarsu mai tarihi.
Wannan shi ake kira marikiti. Mutum yana iya samun kifaye da yawa a nan saboda a kusa da kogi take. Misali, a nan muna da ƙaguwa nawa-nawa. Muna kiransa da suna pweza ko kuma octopus. Ana kiran wannan daniya, ina ƙaunarsa. Muna amfani da shi sosai a cikin abincinmu a Zanzibar.
Dare na iya yi, amma wata rayuwa a Stone Town a yanzu ma ta fara. 'Yan garin suna ta tururuwa zuwa kasuwar Forodhani inda iyalai suke hutawa, matasa suke nuna dabarunsu na tuƙi, sannan kowa yake zuwa domin cika ciki.
Forodhani wurin abinci ne. Ƙamshin wurin nan yana da daɗi, kayan ƙamshi daban-daban, kayan yaji. Ga kuma irin abincin da na fi so, wanda abincin gargajiya ne a Zanzibar. Ana kiransa urojo. Haɗi ne na dankali da ƙwai da rogo. Yana da ɗanɗano mai daɗi na daban.
Haɗi ne na kayan ƙamshi da turarurruka da kuma fuskoki cike da murmushi ga mawaƙa irin su Amina. Makomar garin tana da haske cike da alheri kamar tarihinsa na baya.
Daga ƙarshe, ina matuƙar alfahari da garina, sannan kuma ina alfahari da Zanzibar.
Abin sha'awa.
Wannan wurin na Makachu Burudani ya shahara sosai a TikTok da kuma Instagram. Ni kaina na matsu na je ne tsalle a wannan gurin. Idan har kuna da wani shahararren guri a garinku, ku ɗauki bidiyonsa ku sakalo mu a Instagram. Iyakar shirin namu kenan a wannan makon, ina fatan kun fahimci dangantaka soyayya ce ta taimakekeniya da kuma daidaito. Idan kuna jin daɗin shirin nan namu, za ku iya jin daɗin sauran shirye-shiryen namu. Ku biyo mu a wannan kafafen sada zumunta. Bari na barku da rakiyar waƙar Mavins. Suna kiran wannan waƙar da suna Overdose. Ku ci gaba da saurara har zuwa nan gaba.